أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ina farin cikin saduwa da mu a wannan yammaci na Alhamis, 29 ga watan 5 a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 1999, a wannan makaranta mai albarka Usman Ibn Affan. Da farko ina fatan gargaɗin da malama ta yi muku da a saurara za ku yi aiki da shi don mu amfana da abin da za mu. Kuma ina faɗakar da mu cewa duk da cewa kila takin da aka bai wa lantar ya ƙunshi wata kalma wadda wata ko wasu za su ɗauke ta da wasa, ko alama ba wa nufin wasa cikin duk abin da za mu faɗa. Maganar cewa zai zama bita zai zai amma in kin daure, ko kuma matakan mallakar miji, ko kuma yaya za ki yi ki mallake mijinki, dukan waɗannan kalmomi ne waɗanda da gaske muke lokacin da muka tsara su. Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu takaita zance, sai fa in larura ta sa sai mun tsawaita shi. Na farko, mu sani cewa shi aure ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ibada ce mai zaman kanta. Tsarin rayuwa ne da Ubangiji ta'ala ya arzuta bayansa da shi, musamman mafifita cikin bayi su ne annabawa. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Hakika mun turo da manzanni kafin ka, kuma mun arzuta su da mata na aure tare da zuriya. Kuma samuwar mace da namiji alama ce da ke nuna gwanintar Ubangiji da kwarewarsa ta fuskar halitta, dalili na duka ɗaya ta kansa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi nisfi al-baqi. Idan bawa yayi aure to ya cika rabin addininsa, saura da me sai ya tsoraci Allah a cikin ragowar rabin. Dan saboda haka rayuwa ta auratayya ashe ibada ce mai zaman kanta, wanda ake son kowane ɗaya cikin ma'aurata biyu ya rinka jin ɗanɗanon cewa ibada yake yi lokacin da ya zaɓi rayuwa ta auratayya. Kuma rayuwa ce da ake gina ta akan abokantaka tsakanin miji da matarsa, ba wai abokanan adawa ba. Rayuwa ce da ake gina ta akan soyayya da ƙaunar juna. Inda za a tara wa duniya duk abin da za a tara mata na kayan ado da alatu, amma a cire wani abu guda ɗaya mai suna soyayya a cikinta, to da duk rayuwa ta gurɓace. Babu yadda za a yi a more a cikin rayuwa ko a shakata a cikin rayuwa face sai in da soyayya a cikin. Kuma mu sani cewa har yanzu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karrama dan adam, ya fifita shi a kan sauran halitta. Wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika mun karrama bani adam, mun ba su damar kaiwa da komowa a cikin tekuna da kuma zahiri a fako, sannan kuma mun arzuta su da dangin kayan al'amurra na ci na ko na sha masu daɗi, sannan kuma mun fifita su akan mafiya yawa ko akan da yawa daga cikin halittar. Kuma babu yadda za a yi Wannan tagomashi da Allah ya wa ɗan adam da karamci da Allah ya wa ɗan adam ya ci gaba da ɗorewa har sai in ɗan adam ya bi abin da Allah ya ce masa ta hanyar koyarwar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk irin karamcin da Allah bai wa ɗan adam da fifikon da ya bashi zai ci gaba da ɗorewa ne in ɗan adam ɗin nan ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zaran ya kauce wa tafarkin Allah, ya kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai samu ci baya a cikin al'amuransa wanda har zai kasa kaiwa ga dabba. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Hakika mun halitta dan adam cikin mafi kyawun diri, mafi kyawun daidaituwa, in ji Allah. Amma kuma sun maradadnahu asfala safilin, sannan kuma za mu komar da shi ya zanto mafi kaskancin kaskancin, mafi ci bayan masu ci baya. Illal ladina amanu, sai fa waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na gari, to irin waɗannan falahum ajrun ghairu mamnun, suna da wato ainihin lada wanda ke ba mai yankewa ba. Sanadiyar wannan lacca, kamar yadda kuka sani, abin da ya gabata waɗansu watanni ko shekaru da suka wuce, ina iya tuna shekara 2 1.5 zuwa 2, mun yi wata nadawa a nan gurin da ni da Malam Abdulwahab da Malam Abdulkadir, wanda aka yi bayani dangane da kai kawo ɗin mata zuwa wajen bokaye da masu duba da masu sihiri, ba don komai ba sai don su samu shiga a wajen mazajen. A wannan lokaci malamai suka yi bayanin haramcin mu'amala da boka ko ɗan bori ko mai lakani da sauransu. Amma kuma nan take aka yi alkawalin akwai musayar hakan a musulunci. Wannan musayar da aka ce akwai a musulunci ita ce ta sa da yawa daga cikin ‘yan uwa mata a nan da waɗansu wurare suka yi ta gabatar da bukatunsu na cewa lallai suna sauraron wannan rana. To ita ce wannan rana ta biyan bashi. Kuma wani abu da nake so har yanzu mu ƙara sani, shi ɗan adam yana da sashi guda biyu, kamar yadda na sha faɗa. Sashi na farko abin da ya shafi ruhinsa ko hankalinsa. Sashi na biyu abin da ya shafi gangan jikinsa. Kuma ɗan adam yakan zama kamili gwargwadon yadda ya zama kamili ta wannan fuskoki guda biyu, ta fuskar ruhinsa ko ransa da kuma ta fuskar gangan jikinsa. Da zaran an samu tangarɗa a ɗaya daga cikin ɓangarorin nan, wanda ke nuna za a kasa samun kamalar da ake buƙata wato ainihin shi ɗan adam ya samu. Kuma mu sani cewa an ɗabi'antar da zukata bisa ga son kyakkyawan abu. Duk zuciya tana son kyakkyawa, ba ta son mummuna. To shi wannan kyakkyawan abin da zai sa a ƙaunace ka ko a ƙaunace ki, ɓangarori guda biyu ne: ɓangaren abin da ya shafi ruhinki da ɓangaren abin da ya shafi gangan jikinki. Da zarar mace ta inganta zuciyarta ko ruhinta kuma ta inganta gangan jikinta, to sai ta zama kamila. Sa'ilin nan sai ta zanto cewa a bar ƙauna a wurin abokin zamanta. Za ta samu ci baya gwargwadon yadda ta kasa kammala waɗannan ɓangarori guda biyu. Don haka duk maganar da zan yi, zan taƙaita ta ne a kan wato ainihin waɗannan ɓangarori guda biyu. Menene ake so a samu tattare da ke ya mace kafin ki samu kamala ta fuskar ruhi ko ta fuskar zuciyarki, ta zanto wankakkiyar zuciya, ta zanto tsaftatacciya wadda za ta iya jawo miki ƙauna? Ga su a jere kamar haka.
Abu na farko, mace ta gane cewa mijinta shine shugabanta, yana da daraja a kanta, shine yake da su cewa ba za ta yi komai ba sai da izininsa. Ubangiji ta Allah ya tabbatar da wannan cikin ayoyi masu yawa. Kaɗan daga cikinsu: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Na biyu, وللرجال عليهن درجة. Ayar farko tana cewa mazaje su ne shugabanni bisa ga matansu. Aya ta biyu tana cewa mazaje suna da daraja akan su mata ɗin. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa: law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace da a ce zan umarci wani ya ɗora goshinsa a ƙasa don ya girmama wani, to da na umarci mace ta yi sujuda ga mijinta. Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da ran wanda annabi Muhammad ke hannunsa, la tu'addi al-mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha kullahu. Babu yadda za a yi mace ta iya sauke nauyin da Allah ya ɗora mata har sai in ta yi ƙoƙarin sauke nauyin da mijinta ya ɗora mata. Ma'ana, biyan haƙƙin miji da mace za ta yi shi ke nuna biyan haƙƙin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa law sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'ahu. Da miji zai nemi matarsa dan biyan bukatarsa da ita, suna kan sirdin raƙumi, wurin da galibi bai fiye ɗaukar mutum biyu ba, a lokacin sai ta ki ansa masa, to za ta zanto ƙirga ta cikin masu kuskure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa a cikin wani hadisin daban don ya nuna girman haƙƙin da miji yake da shi a kai. Yace idza fatat al mar'atu muhajiratan firasha zawjiha la'anat al mala'ikatu hatta tarji. Idan mace ta kwana tana mai yaji ga mijinta, ta kaurace wa shimfiɗan mijinta, gida ɗaya suke amma ta kaurace wa shimfiɗarsa, to mala'iku za su ci gaba da tsine mata albarka har sai lokacin da ta dawo. Da yawa akwai matan da idan sun ga namiji ya jarabtu da su, ya zo yana yunwarta, sai ta sa masa haraji kafin ya kula ta, kafin ta bashi dama ma ya sadu da ita sai ta bashi haraji. Da sharadi za ka sai mun yari iri kaza, za ka sai mun atamfa iri kaza, za ka sai mun satin lace iri kaza, ko wani abu da makamancin wannan. To wannan za ta kwana mala'iku na tsine mata albarka, kamar yadda manzon Allah ya bayyana. A cikin wani hadisin ya ce isnani la tuzawidu salatuhuma ru'usahuma, mutum biyu sallar su ba ta wuce ko da kokuwar kansu, ballantana ta yi sama a buɗe mata ƙofar samaniya ta shiga. Mutum biyu sallar su ba ta wuce kokuwar kansu. Na farko, abdun abika min mawali, bawa da ya gujewa abaka min mawali, ya gujewa ubangidansa. Na biyu, wa mar'atun na'aqat zawjaha, da matar da ta saba wa mijinta, ta bakanta masa rai bisa ga niyya, to waɗannan sallolin su ba za su wuce kokowar kansu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da yake taimakawa wajen ki samu kamalar zuciya ko tsaftar zuciya, ki zanto mai riƙon amana. Kar ki ha'inci mijinki, wala Allah ga kanki ko ga dukiyarsa ko ga 'ya'yansa. Ubangiji ta ala ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Mata salihai qanitatun, zaka samu suna da yawan da'a. Abdullahi dan Abbas ya ce wato suna da yawan da'a ga mazajensu, sannan kuma hafizatun lil ghaibi, suna masu kiyaye abin da yake ɓoye. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa abin da ake nufi kiyaye abin da ke ɓoye, ko da ba akan idan mijinta ba, ba za ta hayince shi ba, ba za ta kula wani namiji ba, ba za ta kalli wani namiji ba, Kallo na sha'awa, ko mijinta ya sani ko bai sani ba. Ballantana ta bayar da dama ga wani a duniya wanda ba mijinta ba, babu yadda za a yi haka. Sannan kuma tana kare dukiyarsa, ba ta taje aljihunsa, ba ta almubazzarantar da abin da ya kawo gida. To waɗannan su ne waɗanda Allah ya ambata cikin wannan aya, hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa cikin wani hadisi, la tunfiqu imra'atun shay'an min bayti zawjiha illa bi idni. Kada mace ta kuskura ta ɗauki wani abu daga cikin gidan mijinta ta bayar kyauta ba tare da saninsa ba, ba tare da izininsa ba. Kada ki ɗauki dukiyarsa ko kayan abincinsa ko wani abu nashi mai matuƙar muhimmanci ki bayar kyauta ba tare da kin nemi izininsa ba. Ko da waɗanda zaki bayar ɗin nan ko mutanen gidanku ne zaki ba. Lokacin da manzo Allah ya faɗa wannan magana, sai aka ce da shi, ya Rasulullahi, wala ta'am, ya manzo Allah, ko da abinci ma kar ta bayar? Sai manzo Allah ce, zalika afdalu amwalina. Yo a cikin dukiyar mu mai yafi tsada in ba abinci ba? Ai abinci shine mafi kimar abu. Ko ki ba za ta bayar ba sai da izinin mijinta. Ya sau nawa ne miji zai je da wahala ya so kayan abinci ya girki a gida, mace ta rinka ɗauka, ba fa ta bayar sadaka ba, a'a, ta sayar. Dan kawai tana son ta yi wani abu, ta kashe wutar gabanta, ta ɗauki kayan abincin mijinta ta sayar. Yaso da dama akan yi irin wannan. To ko da sadaka ta bayar da ɗanyen abincin da ba dafaffe ba, ko da gidansu ta kai, manzon Allah ce kar ta kuskura ta haka sai inda izinin mijinta. Aka ce har abinci? Ce har abinci, ai shine mafi wato darajar abu daga wajen mu. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Baya ga haka, yana daga cikin amana da ake buƙata ga mace kiyaye tarbiyyar ƴaƴan mijinta. Wannan ƴaƴan wanda ta durkusa ta haife su ko kuma ƴaƴan kishiyarta, domin duk ƴaƴa dai ƴaƴa ne, kuma shi ne mai gidan. Alamar kina son shi sai ya kasance kina ƙaunar ƴaƴansa, amma babu yadda za a yi ya yarda kina son shi kuma ga kina azabtar da ƴaƴansa kawai don kuna rigima da mahaifiyarsu, kawai don kishiyar, don mahaifiyarsu ce kishiyarki. To duk wannan sai zanto wani sashi ne na cin amana wanda bai dace ba. Don haka yana daga cikin amana mai mahimmanci kulawar mace dangane da ƴaƴan da mijinta wato ainihin yake ya haifa, ko da ba ƴaƴanta ba. Za mu iya fahimta haka hatta daga hadisin Jabir ɗan Abdullahi, lokacin da ya aure, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, me ka aura, budurwa ko bazawara? Sai Jabir ɗan Abdullahi yake cewa, a bazawara na aura. Sai manzon Allah ya ce, ina ma ka auri budurwa wanda za ka yi mata dariya, ta yi maka dariya, ka yi wasa da ta yi wasa da kai. Sai Jabir ɗan Abdullahi ya ce, an mutu an bar mun yara mata ƙanana wajen shida ko wani abu makamancin haka. To sai na ji tsoron idan na aure budurwa, ita ma tunaninta bai nuna sosai ba, ƙarshe sai ya ƙara wa kaina nauyi. Amma idan na aure bazawara mai hankali, sai ta taimaka mun wajen tarbiyyar su. Sai manzon Allah ya ce, lalle kan ka dace da daidai bisa ga wannan tunani naka. Ashe wannan babban dalili ne bisa ga cewa mace na taimakawa miji wajen kulawa da 'ya'yansa, ko da ko waɗanda ba ita ce ta haife su ba. To don haka ya zama dole kenan karki ci wannan amana, ki iyakacin ƙoƙarin ki ki kiyaye wannan amana. Akwai da dama daga cikin ku mata wanda in tana son miji, tana son shi ne shi kadai bayansa, ba ruwanta da mahaifiyarsa, ba ruwanta da babansa, ba ruwanta da ƴaƴansa, shi dai shi take so, in ba shi ba rijiya, amma ko ba ruwanta da ƴaƴansa. Kaga wanda ya zama tufka da warwara. Babu yanda za a yi mutum ya iya fahimtar wannan philosophy din naki cewa kina ƙaunar shi amma ba ta ƙaunar ƴaƴansa. Da haka sai ki kiyaye wannan. Abu na uku da yake zama tsafta ga zuciyar mace, wanda har zai sa a kimanta ta, kulawarta da ilimi, damuwa da ilimi. Dalilai sun zo cikin Qur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam masu tarin yawa da suke nuna ilimi da martabarsa da falalarsa. Ubangiji ta'ala ya cewa, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Shin za su yi daidai masu ilimi da wanda ba su da shi? Ma'ana babu yadda za a yi su yi daidai. Sannan ya sake cewa, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Ma'ana Allah ya ce da babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, mala'iku ma sun shaida, Ma'abuta ilimi ma sun shaida. Wato kaga wannan ke nuna martabar ilimi. Shi da al-Imam al-Qurtubi ke cewa wannan aya tana nuna falalar ilimi da falalar malamai. Da a ce akwai wani a duniya wanda darajar ta kai matsayin malamai, to da Allah ya haɗa sunan shi da nasu, amma sai ya ƙyale kowa sai malamai kadai. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Dan saboda haka wannan kenan. Sannan ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Dukkan wanda Allah ya so shi da alkhairi, za ga ya fahimtar da shi ilimi. Sannan manzon Allah na cewa neman ilimi farilla ne kan kowane musulmi, mace ko namiji. Kalmar musulmi ta shafi namiji, ta shafi mace. Abinda kuma ake nufi da ilimi, ilimi na shari'a a mataki na farko, sannan kuma haka ilimi ma wanda ya shafi duniya, tattalin arziki, abin da ya shafi wato ainihin kiwon lafiya, abin da ya shafi zamantakewar jama'a, da sauran dukkan abin da ilimi da ke taimakawa wajen taimaka ma rayuwa gaba ɗaya, duk yana ciki. Mace tana samun kima gwargwadon yadda take da rabo mai tsoka a cikin ilimi, kamar yadda kimarta tana raguwa gwargwadon yadda jahilci ya dabaibaye ta, ya mamaye ta ko'ina. Saboda haka kulawar ki da ilimi abu ne mai matuƙar mahimmancin gaske. Don haka ne ma za ka samu cewa ko da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mata suka yi fice akan ilimi, kuma matan da suke da ilimi aka san su saboda waɗanda ba su da ilimi. Domin yanzu ko da mata na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wuya a samu matar da ta yi fice sama da Ummu na Aisha. To ko ba dan komai ba, a cikin su akwai wanda suka girme ta ko da cikin matan Annabi suka fi ta shekaru, kuma akwai waɗanda sai da Annabi ya aure su kafin ya aure ta, amma ta yi fice da sunanta da yawa ƙwarai da gaske, ba dan komai ba saboda ilimi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bata. Ita Aisha din da kanta take cewa ni'ma nisa'ul ansari lam yamna'ahunna al-haya'u an yatafaqqana fi din. Ma dalla da matan Madina da dai kunya ba ta taba hana su su koyi addini ba, su fahimci addini ba. Sannan hatta ilimi din da ya shafi rayuwa ko kiwon lafiya, mata a lokacin Annabi ba su watsar da shi ba, sun yi riko da shi. Imam al-Hakim ya rawaito hadisi daga Muhammad ibn Sa'ad yake cewa Abubakar ibn Sulaiman al-Qurashi ya ba shi labarin cewa waɗansu kuraje sun fito masa a nan makungiyarsa, a nan hakarkarinsa suka fito masa da yawa. Sai ya ji labarin cewa akwai wata mace da ake kiranta Ashifa, tana iya yin rukuya ta warkar da mutum daga wannan sababin rukuyar mutum ya warke daga wannan cuta. Sai ya je wurinta cewa baiwar Allah, ya kamata na zo wurin ki neman magani ki magance mun abin da ya dame ni. Sai ta ce to da na kasance ina yin wannan nau'i na magani tun kafin bayyanar musulunci, yanzu ko na riga na musulunta, ba hali in ci gaba da yi har sai in na tambayi Annabi. In ya halatta mace ta ci gaba da yin wannan to zan yi, in bai halatta ba zan yi ba. Sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta bayyana masa abin da ya faru. Sai Annabi ya ce idan zaki rukuya din ko zaki yi tofi din ga mara lafiya, me kike tofawa, me kike karantawa, faɗa min in ji. Sai ta faɗa masa irin abin da take faɗa. Sai Annabi ya ji kalmomi ne da suka shafi neman taimako wajen Allah ta'ala, babu shirka a ciki, babu shirme a ciki. Sai manzon Allah ce to shi kenan, irqihi wa allimiha Hafsa kama allamtiha alkitab. Yace to je ki masa wannan maganin, kuma ki dawo ki zo ki koya wa Hafsa irin yadda ke koya masa rubutu, ki koya masa wannan hanya ta magance wacce cuta. To sai wannan ya nuna ashe ita a shifa bayan kasancewar tana warkar da masu irin wannan ciwo, sannan kuma ta iya rubutu, gwana ce. Kuma har Annabi ya ba da izini ta zo ta koyar da matarsa Hafsa. Baya da haka kuma ya ce je ki koyar da ita wancan, idan kin koyar da ita kuma ki zo ki koya mata ruqya din irin da yadda ke koyar da ita, wato ainihin abin nan yadda ke koyar da ita rubutu. Wannan hadisi ne sahihi. Sannan kuma da yawa daga cikin malamai ma sun nuna haka. Al-Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad yayi babi guda, ya ce babul kitabati ila nisa'i wa jawabuhunna, babin da yake nuna a sai ana iya rubutawa mace wasiƙa Sannan kuma tana iya rubuta wasiƙa ta ba da ansa. Abin nufi dai wannan abin da saƙon da wannan ke nunawa, wato a sai mata lokacin Annabi suna rubutu kuma suna karatu, kuma gwargwadon yadda kika iya karatu da rubutu, gwargwadon yadda zaki samu kima, gwargwadon yadda kika zanto jahila awon igiya, to gwargwadon yadda kuma zaki rasa kima. Don duk wanda aka ce bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, in an ce a faro rubutu da dama ba ta iya yi, a faro da hagu ba ta iya yi, ma'ana ba ta yi boko ba ko ba ta yi Arabiya ba, kuma an ce zo ki shiga makaranta ki koyi ilimi, ko ba ta damu da wannan ba, to kaga dole babu yadda za a yi kima. Irin wannan mata araha ce kayan bako, araha ba ta da wani kima sosai da sosai. Dan haka ko da Allah bai rubuta cewa kin koyi ilimi ba lokacin da kike yarinya, ko da kin mun za ki iya koyan karatu. Kar ki ɗauka shekaru za su hana ki karatu. Za ki iya shiga makaranta ki koyi karatu, ki amfana da ilimi. Kuma mu duba mu ga Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq, tare da kasancewa ta mace, matar ma ko matashiya, dan Annabi ya bar duniya ko shekara 20 bata kai ba a rayuwarta, amma tare da haka idan aka zo kirgen waɗanda suka fi kowa haddace hadisin Annabi mutum bakwai ɗin nan, Aisha na cikin su. To da haka dai mace mai hankali da tunani ita ce wadda kullum take baiwa ilimi muhimmanci, ita ce kuma wadda ba ta ɓata lokacin ta cikin abin da yake baya da fa'ida, ba ta ɓata lokacinta wajen kallon fina-finai ko na batsa ko na fasikanci da shirme. Miji ko mai hankali shine wanda yake ƙarfafa gwiwar matarsa wajen ilimi ta hanyar da ta dace, ya ɗan samar mata wata 'yar karamar labirari a gida, dukkan littafi da za ta iya karantawa ko da Hausa ko da Turanci ko da Arabic, ya so ya kawo ya ɗan gyara, a yi yar kanta guda wanda take tallata tafai ce. Dukkan wani kaset da ya ji mai amfani na addinin Musulunci na wani malami da ya sani ko bai sani ba, ya so ya kawo mata, ita ma a yi wata yan labirari karama ta kaset, ko bidiyo kaset da ta shafi sallar tarawihi, karatun tafsiri, karatun hadisi, karatu na malamai mashahurai, duk wannan ma sai a jera su ma wurin su daban, kuma an tsara lokacin kallon su sama da lokacin da kuke warewa wajen kallon wasanni na kwaikwayo na Hausa, waɗanda fa'idar su ba ta da yawa, cutar da ke ciki ta tsara irin amfanin da ke ciki. Abu na huɗu da ake buƙata ga mace shine godiya ga mijinta da rashin butulce masa. Da yawa daga cikin mata an jarrabe su da butulce wa miji. Duk irin yadda miji ke wa mace hidima, kai ba ita kaɗai ba, ya yi mata, ya yi wa danginta, duk a banza, ba ta tunanin ya yi mata abin arziki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin haka cikin hadisin Abdullah dan Abbas. Manzon Allah ce: "Uritu nara fa idza aktharu ahliha an-nisa." Na ga wuta an nuna mu wuta, sai na ga mafiya yawan waɗanda ke cikin ta mata ne. Yakfurna, saboda suna yawan kafircewa, suna yawan bijirewa. Sai aka ce da Annabi: "A yakfurna billah, kana nufin suna kafircewa Allah madaukakin sarki?" Sai manzo Allah ce: "Yakfurna al-ashir, suna kafircewa miji ne, wa yakfurna al-ihsan, suna mantawa da dukkan ihsanin da miji ke musu." Yace: "Law ahsanta ila ihdahunna dahara, da za ka yi ta kyautata wa matarka tsawon lokaci, kai wannan aikin alkhairi iri kaza, kai mata iri kaza, kai mata iri kaza, thumma ra'at minka shay'an, rana ɗaya sai kai mata wani abin da ranta baya so, qalat, sai ka ji ta ce: ma ra'aytu minka khairan qattu, tunda kake wani wata maganar alkhairi da kai ba, yau me za a ci da kai? Yau kai in ba da kaddara ma kai mijin aure ne. Yayi mata, yayi wa danginta, duk amma a banza, ba ta ji a jikin cewa ya karrama ta. To wannan manzon Allah ya ce mafiya yawan mata a haka. To babu yadda za a yi ko wannan shine halin ki sa ran cewa wai za ki samu shiga wajen miji ko kuma ki sarrafa ki yadda kike so. Baya ga haka, a wata riwayar wani hadisin, Annabi ya zo wurin mata ranar Idi ya yi musu wa'azi, ya tunatar da su lahira, yace: "Ku yi sadaka, tasaddaqna, ku yawaita sadaka, fa inna aktsara kunna hatabu jahannam." Yace domin mafiya yawancin ku ku ne makamashin wuta a ranar tashin kiyama. Fa qamat imra'atun satatun nisa, sai wata mace tsakiyar mata sai ta miƙe tsaye, ta ce da manzon Allah: "Lima ya Rasulullah, dan me za mu zanto mu ne makamashin wuta a ranar tashin kiyama?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Li anna kunna tukthirna shaka, kuna yawan kai kara."
Ba ku iya juriya, dan kankanin abu sai kin kuka ga miji, da wanda ya kai da wanda bai kai ba. Wa takfurna asir, kuma kuna kafirce wa miji. Da suka ji wannan, faja'alna yatasaddaqna min hulihinna, nan take da suka ji wannan sai suka ga me za su yi suke wancan gefen, sai suka yi ta bayar da sarka na awarwaro da abun wuya da zobe da meye na zinariya, kowace tana bambarewa tana bayarwa sadaka don ta toshe wancan gibin da ta samu. Wa yulqinahu fi thawb Bilal. Bilal ya buɗe hannun tufafinsa haka yana karɓa yana tarawa domin a rabawa miskinai waɗanda suke mabukata. Hadisi ya zo cikin Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanzuru Allah tabaraka wa ta'ala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Ubangiji ba zai kalli matar da ba ta gode wa mijinta ba a gobe kiyama. Wa hiya la tastaghni anhu. Gashi ko ta san ba ta iya wadatuwa da shi, cewa ta iya rayuwa ita kadai dole sai da miji din, amma ko ba ta iya gode masa. Duk abin da zai mata, ko na abinci ko na tufafi ko menene, ba ta gode masa. Manzon Allah ce irin wannan matar Allah ba zai kalle ta ba ranar tashin kiyama. Kuma ku sani a ɗabi'ar ɗan adam fa yana son a gode masa. Wani lokacin ma abin da bai yi ba ma so yake ka gode masa, ballantana kuma wanda ya yi din. To dan saboda haka godiyan nan sai ta sa miji ya ƙara ganin kimar ki da darajar ki. Ya kawo abu, Allah saka maka da alkhairi, Allah baka kuma na gobe, Allah sanya albarka cikin dukiyarka, Allah albarkaci zurriyarka. Ki faɗi haka da baki jiki masa irin wannan addu'a. Ko da lokaci sai ki ji cewa kina ƙara kima a wajensa. Amma duk abin da ya kawo ajiya nan, kai ne ka shigo da leda kiri kiri, kana ganin kayo gwaninta, ka zo ayaba da gwanda da menene, ina wance, sai ajiya nan. To dan girman Allah ya za a yi miji ya ganki da kima idan ya haka? Saboda haka wannan godiya din aba ce wanda yake Ubangiji ta'ala na son ta. Allah da kansa yake cewa la in shakartum la azidannakum, inda za ku gode to zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid, amma in kuka bijire ko kafirce to azaba ta mai radadi ce. Sannan kuma idan mutum yana godiya kan abin da ake masa, wannan dalili ne bisa ga cewa zai gode wa Allah. Domin manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas, ba yanda za a iya gode wa Allah duk wanda baya gode wa mutane. Yadda ba ki gode masa ɗin nan shi mijinki, to haka kuma ba za ki gode wa Allah ba. Alamar godiya ga Allah in kana gode wa mutane in sun yi ma ihsani ko sun yi ma abin kirki. Abu na biyar, tausayi ga miji da jin kansa. Shi tausayi da soyayya da natsuwar zuciya waɗansu turaku ne da suke ɗaure rayuwar auratayya ta samu gudana irin yadda ake buƙata. Ubangiji ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle yana daga cikin alamomin ikon Allah ta'ala ya halicci matanku daga wani sashi na jikinku dan ku samu natsuwa gare su, kuma sannan Ubangiji ya sanya soyayya tsakaninku kuma ya sanya jin kai a tsakaninku. Mace mai hankali ita ce mai jin tausayin mijinta, mai tausaya masa dangane da wahalhalolin rayuwa da yake buƙata. Miji yana da waɗansu matsaloli na rayuwa da dama da nauye-nauye da ke kansa, naki, na 'ya'yanku, kila na danginsa, yayyensa da kannansa, a wani lokaci har na abokanansa, bayan matsalolinsa da suka shafi wurin aikinsa ko suka shafi kasuwancinsa. Akwai buƙatar mace ta rinka tausaya masa. Akwai buƙatar mace ta tanadi dukkan wani yanayi da za ta sa masa natsuwa. Akwai buƙatar kasancewa ta tare da shi da ƙara masa ƙwarin gwiwa don ya samu gudanar da nauye-nauyen da ke kansa, nauye-nauyen wurin aiki, nauye-nauyen da suka shafi kasuwanci, ko nauye-nauye na karantarwa idan malami ne ko wa'azi ne ko mai karantarwa ne, ta taimake shi wajen sauke wajibinsa. Ya sau nawa ne Ummuna Khadija ta tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƙarfafa masa gwiwa, wajen tabbatar da shi akan addinin da yake kai da kiran mutane a kai, wajen taimakonsa ta fuskar da'awa. Yana daga abu wanda yake mafi fitowa fili da Ummuna Khadija ta yi farkon wahayin farko da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da karan farko ne da ya ga mala'ika ya tsorata, ya firgita, ya gigice, ya zo gida a sukwane yana cewa zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni.
Yanzu kawai ki ga mijinki a sukwane ya rugo a guje ya shigo gida yana cewa buɗe mun ɗaki in shiga ki rufe. Yanzu ke idan aka zo a irin wannan halin ba wani abu da zaki yi, dan rikicewar da zaki yi ta fita shi. Amma Khadija sai ta tsaya a lokacin, sai ta karɓi siffar da mazaje ke da ita, shi ne ƙarfin hali. Ta ce ba ni labari me ya faru. Ya ba ta labarin haɗuwarsu da mala'ika Jibril, da irin yadda ya riƙa kama shi yana matsa shi a cikin suna cewa ikra, ya ce bai iya karatu bai kama shi ya matsa har sau uku. Ya zo da cewa wallahi na tsorata, wallahi na firgita. Khadija da waɗannan kalmomi masu daɗi ta ce wallahi ma yukhzika Allahu abadan, ce wallahi Allah ba zai kunyatar da kai ba. Innaka la tasilu rahim, kai mutum ne wanda kake sadar da zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗaukar nauyin gajiyayye ko wanda ya kasa, wa taksibul ma'lum, marashi kana bashi, wa taqri tayyib, kana girmama baki idan sun zo maka, wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq, kuma kana taimakawa dukkan al'amarin da ya shafi gaskiya. Sai ta tunatar da shi halayensa na gari, cewa sadar da zumunci da kake yi, ɗawainiyar danginka da 'yan uwanka da kake yi, taimaka marashi da kake yi, taimaka ma gajiyayyu, duk abu na gaskiya da kake so bakinka a ciki, masu irin wannan halayen Allah ba zai kunyata su ba, kar ka tsorata. Ta karɓi gwiwarta, ta tafi da shi wajen ɗan uwanta ko babbanta Waraka ibn Nawfal, wanda ya karanta littattafan da, wanda ya san siffar annabi cikin Attaura da Injila tun kafin zuwan annabi. Annabi ya ƙara samun ƙwarin gwiwa da ya zo a shirye yake ko yanzu mala'ika ya dawo masa. In ba Allah ya arzuta shi da irin Khadija ba, to da kila wani labarin ne zai zama ba wanda muka yi kai to yanzu ba. Ashe ko duk da irin wannan abu da Khadija ta yi, wai bai isa ba fa, har sai da ta taimaka masa da dukiyarta wajen ciyar da musulunci gaba. Duk gaba ɗaya dukiyar ta bayar da dama ya ce duk abin da yake da cewa a cikin abin da yake ci gaban musulunci ne. Ashe ba mamaki mai irin wannan hali a ce mata ga sallama daga Allah, ga bishara da aljanna. Abu Hurairah yake cewa ata Jibrilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo wajen annabi, annabi na zaune, ya ce da shi ya Rasulullah, ya manzon Allah, hadhihi Khadija, ga Khadija nan za ta zo, ga ta nan tana tafi za ta zo wurinka, kad atatka ma'aha ina'un fihi idam aw ta'am aw sharab, za ta zo da wani kofi a cikin sa ko dai akwai abin sha ko akwai abin da yake wato romo ko kuma akwai abin da yake dai abinci. Za dai ta zo maka da wani abu a hannunta. Idan ta zo faqra alaiha salamu min rabbiha, faqra alaiha salamu min rabbiha, ka ce Allah yana gaida ita, ka ce Allah yana ce da ita assalamu alayki ya Khadija, wa bashirha bi baitin fil janna, ka bata bushara da wani katafaren gida cikin aljanna, la sakhaba fihi wala nasab, wanda ba hargowa da daga murya a ciki, babu sababi a ciki, babu kuma wahala a cikinsa. To kaga kuna da abin koyi kyakkyawa dangane da rayuwar Khadija cikin al'amura da ta na alheri, kuma ku ƙoƙarin yi. Dan haka take da matsayi a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, irin matsayin da ta kai Khadija ta mutu ta bar duniya. Idan Annabi ya ga wata ƙawarta a hanya sai ya gayar da ita saboda matsayin Khadija din. Yana ganin kimar ƙawayenta saboda ita, saboda ita yadda ta tsaya tare da shi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa nisa'ukum min ahli aljanna alwalud al'aqud ala zawjiha, alwalud al'aqud ala zawjiha. Yace cikin matan ku waɗanda suke yan aljanna, alwalud, waɗanda Allah ke ba su haihuwa kuma suke tarbiyyanta yaran tarbiyya ta musulunci, sannan al'aqudu ala zawjiha, mai tausaya wa mijinta, mai jin kai gare shi. Allati idza ghadibat zawjuha, wanda idan mijinta ya fushi, ja'at tada'u yadaha fi yadi, za ta zo ta ɗauki hannunta ta sa akan hannunsa, wata kulu ta ce da shi la azuku ghamzan hatta tarda, ta ce wallahi ba zan ɗanɗani barci a ido na ba har sai in ka huce. Haka take wa mijinta ta lallace shi. Abu na bakwai, sauƙaƙa kishi. Shi kishi ɗabi'a ce da Allah ya halicci mace a kai. Ban isa ba in ce ku daina kishi, dan na san wannan wani abu ne wanda ke shi ba mustahil. Na yi kaɗan ƙwarai da gaske In ce da ku kar ku yi kishi, domin ko da matan farko ma an samu kishi a tattare da su. Ga Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kishin Khadija tare da cewa ba su zauna ma tare da ita ba. Sai da Allah ya karɓi rayuwar Khadija, Annabi ya auri Sauda, sannan daga baya ma aka auri Aisha, amma duk da haka tana kishin Khadija. Ita da kanta take cewa ban taɓa yi wa wata ƴa mace kishi ba irin kishin da na rinka yi wa Khadija. Wata rana Annabi ya zo yana ambatar labarin Khadija a wurin Aisha. To galibi ko abin da mace ta tsana kenan, ka ambaci alkhairin kishiyar ta auren ta. Duk imanin ta sai ta jure, dan ba haka ba yanzu za a yi masifa da ita. Yana abu ne wanda ke shi ba mustahil. Na yi kaɗan ƙwarai da gaske in ce da ku kar ku yi kishi, domin ko da matan farko ma an samu kishi a tattare da su. Ga Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kishin Khadija tare da cewa ba su zauna ma tare da ita ba. Sai da Allah ya karɓi rayuwar Khadija, Annabi ya auri Sauda, sannan daga baya ma aka auri Aisha, amma duk da haka tana kishin Khadija. Ita da kanta take cewa ban taɓa yi wa wata ƴa mace kishi ba irin kishin da na rinka yi wa Khadija. Wata rana Annabi ya zo yana ambatar labarin Khadija a wurin Aisha. To galibi ko abin da mace ta tsana kenan, ka ambaci alkhairin kishiyar ta auren ta. Duk imanin ta sai ta jure, dan ba haka ba yanzu za a yi masifa da ita. Yana ambatan alkhairin Khadija, sai Aisha ta ce ma tasna'u bi ajuzin hamra ash-shidiqain kad abdalaka Allahu khairan minha. Me zaka ci da wata tsohuwa wadda gefen bakin ta ma duk yayi ja saboda tsufa ta kode, gashi Allah ya canja maka da yarinya matashiya yar mana bakwai, yar autan mata san kowa kin wanda ya rasa. Sai manzon Allah ya ce wallahi ma abadalani Allahu khairan minha. Yace wallahi har yanzu Allah bai bani canjin Khadija ba. Idan ya ladabtar da Aisha, har yanzu Allah bai bani canjin Khadija ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce amanat bi, ta yi imani da ni hina kafaran nas, lokacin da mutane suka kafirce. Wa saddaqatni iz kazzabani nas, ta gaskata ni lokacin da mutane suka karyata ni. Wa wasatni bi maliha iz haramani nas, ta taimake ni da dukiyarta daidai lokacin da mutane suka yi murowa dukiyoyinsu. Wa razaqani Allah minha Allahu alwalada, Ubangiji ta'ala ya arzuta ni da ƴaƴa. Ubangiji ta'ala ya arzuta ni da ƴaƴa da ita, duna gairiha, banda sauran waɗansu mata wanda ba ita ba. To don haka da irin wannan lafazi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja lissamin Aisha dan wato ainihin kada ta sake maimaita makamancin abin da ta faɗa game da Ummuna Khadija. Don haka babban abin da nake so in ce a nan gurin, a cikin kishi akwai irin kishin da yake za a iya cewa Ubangiji ta'ala na rangwame a kansa, akwai kuma kishi wanda Ubangiji ta'ala baya son shi. Ki yi kishin mijinki yayin da ke ga alamu na nuna yana son wata mace ba da aure ba, yana fasikanci da wata mace, wannan kishin ki yi shi ibada ce, wani ɓangare ne na nuna son Allah, kuma za a baki lada game da wannan. Yayin da duk ke ga waɗansu alamu sun bayyana game da mijinki waɗanda ke nuna lalacewa da ci baya, to kina da dama, kina da hujja na ki nuna kishi. Amma haka kawai ba tare da wannan ba, muni da zato kaɗai ki yi kishi saboda wannan, to wannan na sa matsayin ke ragu a wurin mijin, kuma wannan na tunzar mijin ya samu damuwa a kansa, ya samu ɓacin rai mai tarin yawan gaske. Akwai nau'ika na kishi wanda galibi su ne suke yaɗuwa a wajenmu, wanda galibi mata suke yawaita su. Na ɗaya, irin kishin da ke sa mace Ta je wurin boka ko mai duba don ta hana mijinta auren wata matar da ta ji labarin yana so ya aure ta, don ta yi ƙoƙarin korar kishiyarta da suke tare. Ya kasance ta zage dantse, ta yadda ta kashe dukkan abin da ta mallaka, matuƙar za ta hana mijinta yau sabon aure, ko matuƙar za ta iya cin nasara wajen korar matar da take cikin gida ɗin. To irin wannan kishin haramun ne, kuma ma yakan kai mace zuwa ga kafirci a wani lokaci, yakan kai mace zuwa ga ramin halaka mai yawan gaske. Akwai irin malaman duba da masu tsafi waɗanda suke hallakar da mata akan irin wannan. Mace ta je ta ba su kuɗi, kuma wani lokacin ma su yi zina da ita, wai dai dan buƙatar ta biya. To kaga wannan abin da ke kai mace zuwa ga kafirci, Allah tsare mu. Abu na biyu ko nau'i na biyu daga cikin masu kishi, akwai wadda ita kishinta ba wai wajen bokaye take zuwa ba, amma a cikin gida za ta zama wata 'yar ƙaramar ifritu, ta ɗanɗana wa mijin wahala, ta ɗanɗana wa kishiyoyin wahala, ta mayar da gidan kullum ya zanto ana rigima, ko dai ita da mijin ko ita da kishiyoyinta. To wannan kishi ne wanda yake na haramun, bai kamata mace ta samu kanta a wannan ba, duk da bai kai na farko matsala ba. Na uku daga cikin nau'ikan kishi, akwai kishin da yake mayar da mace ta zanto kamar wata 'yar karamar zakanya a daji. Matuƙar dai mijinta ya kuskure ya auro wata, ko yana shirin ya auro wata, to za ta iya kowane yunkuri ko da ma ta raba shi da rayuwarta ne. Akwai labarai da dama tabbatattu, za a ga mace ta yanke wa miji kunne dan ya yi kishiya, ka ji mayya, ko me za ta yi da shi? Wata kuma ta nemi ta kyarta masa ashana ta kona su ita da mijin gaba ɗaya ma su mutu ita da mijin kowa ya huta. Wata kuma saboda tsananin kishinta ta yadda ma ta yanke gaban mijinta. Ko da aka taba kama aka kai ta kotu ta yanke gaban mijinta, ta ce me ake rigimar a kansa, ba dai wannan ba ne kai dan kawai bala'i dan ya yi mata kishiya. To irin wannan kishin kowa ya san haramun ne, kowa ya san bai halatta ba mace ta samu kanta cikin irin wannan matsala. Sai ka ga mace ta bibbige ta lalace akan mijinta ya yi kishiya. Ta kara sai ta kara ne kamar da
Ya sha.
To irin wannan bai halatta ba, ya kamata mata ku nisanci wannan. Nau'i na huɗu daga cikin nau'ikan kishin da muke da shi shine irin matan da saboda bala'in kishi, idan kishin ya taɓo su ba sa iya cin abinci, ba sa iya barci. Da zaran ta tuna yau mijin yana ɗakin wance ko wance yau tana turakar miji, to ita a wannan daren ba za ta yi bacci ba. Wallahi ko kwana kai kana sallah a wannan gidan, a wannan ɗakin, ita ba ta yadda ba, ƙarya ne, ba wata sallah. Dan haka sai ga kawai mace tana ramewa, tana kanjamewa, ta je asibiti a auna jini, a auna bawali, duk an rasa ko menene, ba abin da yake damunta, masifar kishi ne, ta fige ta lalace. Za ga cewa tunaninta ma ya gurɓace. Inda tana da ƙoƙarin karatu sai karatun ma ta rinka mantawa da shi. Inda kwakwalwarta na da kaifin hadda, yanzu kuma za ta zo ma haddan ma ba ta da shi. Ba dan kai ba, saboda masifar kishi. Akwai wadda idan mijinta ya yi latti kawai bai shigo gida ba, tsammanin ta kawai yana tare da wuta a waje, ko da babu waɗansu alamu da ke nuna haka, kawai muna da zato. Manzon Allah ko ya ce iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akzabul hadith. Ku kiyayi mummunan zato, dan shi mummunan zato shine mafi zamantowa zance mafi ƙarya. Wani malami yake cewa ya kamata mace ta zanto lauya ga mijinta, kar ta zanto dan sandan farin kaya ga mijinta. Mace wadda take dan sandan farin kaya ga namiji, wadda kullum laifi take so ta binciko. Amma mace lauyar mijinta wadda kuke ƙoƙarin kare shi, Sai fa abin da ya bayyana kirikiri cewa lalle laifinsa ne, to dole a tabbatar. Dan haka yake cewa kar ki zama ɗan sandan cikin farin kaya ga mijinki. Ko da wani lokaci da ya shigo gida kina tambayar shi, daga ina kake, me kai, a ina kai latti, dawa dawa kai magana, me kace, faɗa min gaskiya. To in mace kika zanto haka, babu yanda za a yi wato ainihin ki samu shiga wurin mijinki. Abu na takwas game da mace, kulawa da addini. Lalle ne ki zanto mai kulawa da addini ta fuskar ibada, ta fuskar suturar da ya kamata a ganki a ciki da halayyar da ya kamata a ganki a ciki. Ki zanto mai bayar da salloli guda biyar kan lokacin su, mai sauke kowane wajibi da shari'a ta dora musu gwargwadon hali, mai yin nafulfuli, sada zumunci, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, tsoron Allah ta hanyar aikata abin da ya ce, nisantar abin da ya hana. Allah madaukakin sarki ya ce da matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytun fala taqda'na bil qawl fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Matan annabi ne Allah ke ce musu in taqaytunna, in har kun tsoro, in kun tsoraci Allah kun yi takawa, to kun fi kowace mace, kun fi kowace mace. Sannan yake cewa da su kar ku yi tabarruji, fita da ado irin yadda matan jahiliyan farko suke yi. Sannan yake cewa da su ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Sannan yake cewa da su ku yawaita zikiri, ku karanta alqur'ani, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in matan annabi ya ce musu, an ce musu haka, ke da ba matar annabi ba, ai ke kika fi cancanta a ce miki ki yi sallah kan kari, ki bayar da zakar dukiya in kina da ita, ki zo mai takawa, ki yi kaza, ki yi kaza. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah dukkan namijin da zai farka da daddare yana bukatan yayi sallah, sai ya farkar da matarsa su yi sallah tare. In ta ki farkawa ya shafa mata ruwa a fuska. Yake cewa Allah dukan matar da za ta farka dare dan ta yi kiyamul laili, ta tayar da mijinta ta ce tashi mu yi kiyamul laili. Idan bai tashi ba ta jika fuskarsa da ruwa. Manzo Allah ce Allah jikan su. Haka manzo Allah yake cewa idan namiji ya tayar da matarsa da daddare suka tashi suka yi sallah guda biyu ko da raka'a biyu ne, to a wannan daren za a rubuta su cikin wazakirin Allah kasiran wazakirat, masu ambaton Allah da yawa, maza da mata. Sannan abu na tara, ki zanto mai haƙuri dangane da ƙarancin hali da mijinki ke da shi, da ƙarancin dukiyar da yake da shi, ki zanto mai haƙuri ki jure. Aisha take cewa Urwa ibn Zubair, ta ce wallahi za a yi wata 2 a gidan Annabi ba tare da an hura wuta ba, ba tare da an ɗora tukunya akan murhu ba. Sai Urwa ya ce ma kana aikukum, me kuke ci? Sai Aisha ta ce al-aswada ne at-tamru wal ma, dabino da ruwa kawai. Wata 2 za a yi a gidan Annabi ana cin dabino da ruwa ba tare da an ɗora girki ba. Take cewa illa annahu kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranun min al-ansar. Manzo Allah yana da wadansu makwabta cikin mutanen Madina, lahum mana'ih, suna da dabbobi, tumaki da awaki, wanda za su kawo wa Annabi su ce tafi duk abin da kake buƙata na nono a ciki ka koro mana tinke ta dawo gida. Yace to da wannan ne wani lokacin Annabi ke samun ya bayar abin da zai ciyar da iyalinsa. Duk shi ne mafifici, kuma Aisha ita ce mafificiya. Yau a gidan duniya wata mace ce wadda ta kai matsayin Aisha? Wata mace ce wadda mijinta ya kai matsayin mijin Aisha? Wace ce wadda babanta ya kai matsayin baban Aisha? Babu. Amma a wata 2 ana cin dabino da ruwa a jure. Ke ko yaya mijinki ya canza salo, bai kawo kashin miya ba kila sai an yi rigima, ko bai kawo naman miya ba, naman miya ba da girman Allah, sai an yi rigima da ke, ba za ki iya jurewa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa Allahumma ij'al rizqa ala Muhammadin kafafan. Ya Allah ka sanya arzikin iyalin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zanto kafaf, kafaf wanda ya wadatar ko da ba na ajiya kuwa. To dan haka dai waɗannan ana buƙatar mata su siffanta da waɗannan gaba ɗaya siffa ta batini, wato ruhin su ya zanto ya amince da wannan, gaban su suna aiwatarwa.
To ɓangare na biyu wanda zan takaita shi ƙwarai da gaske saboda lokaci ya ja, shine abin da ya shafi ado na zahiri. Duk abin da muka bayyana wancan ado ne na batini, gyaran zuciya, tsaftace zuciya, ki yi wa zuciyar ki kwalliya. To bayan nan kuma sai a zo a samu ado na zahiri, ki yi kwalliya, ki zanto gangan jikinki a tsaftace, a gyare. Ita mace ana buƙatar ta zanto mai kwalliya, dan yana daga cikin siffofinta ma, aw man yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita dama an tabi an tadda ita kan san ado, to ya kamata ta zanto mai kwalliya. Allah ya ce da manzon sa wa thiyabaka fatahhir, ka tsaftace tufafinka. Sannan manzon Allah yake cewa bayan da za a iya shiga aljanna wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce sai me yana so ya ga rigarsa a wanke ta, takalminsa fes fes, tsaf da shi, wannan ma yana cikin girman kai? Sai manzo Allah ce a'a, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Wannan ado ne, tsafta ce, Allah ma kuma yana son tsafta. Ubangiji ta'ala tsaftatacce ne, da haka ba na kasu tattare da shi, da haka kuma yana son tsafta. Ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud, wani mutum ya zo wurin Annabi, ya ce da manzon Allah, ni mutum ne mai son ado, kuma ko da yanzu dai idan ka ganni ka ga dai akwai wani rabo na ado da nake da shi. Yake cewa manzon Allah, ya ce dan saboda tsabar son ado na ma da tsabar son kwalliya ta, ba na so a cikin mutane in ga wanda ya fi ni ado. Ina iyakacin ƙoƙari na in ga na fi kowa iya kwalliya da ado. Shin wannan yana cikin girman kai? Sai manzon Allah ce la, wannan baya cikin girman kai, walakin al-kibra fatrul haqqi wa ghamtun nas. Abinda ake nufi da girman kai, kaucewa gaskiya da kuma raina mutane. To dan saboda haka ana buƙatar mace ta zanto mai kwalliya. Abu na farko, tsafta, tsaftar jiki ta hanyar yin wanka kullum, ko musamman da daddare lokacin da zaki zo kwanciya, ko musamman idan a nan mijinki yana ɗaki, lallai ki tabbatar kin yi wanka. Yana daga cikin tsafta gusar da dukkan wani gusar da gashi wanda ya shafi na hamata. Kar ki zanto kina barin hamatar ki tana doyi, tana datti. Sannan kuma gusar da gashi wanda yake na gaba. Sannan kuma yanke farce, kar ki zauna da farce kamar mage. Sannan kuma bibitar dukkan wani wuri wanda al'adance yana tare datti, kamar abin da ya shafi wuya, na kan dan wuya wani lokaci na tare datti. Haka abin da ya shafi hamata matattarar datti ne. Haka mahaɗar gwiwa daga nan ƙasa wurin tara datti ne. Haka tsakanin yan yatsu wurin tara datti ne. Haka idanunki idan baki wasa ba ta riƙa ganin ki da kwamsa. Kullum ki rinka dan gyara jikinki fes fes a ganki haka. Tsakaninki da mijinki kullum ya ganki cikin yanayi mai kyau. Sannan kuma kunnuwanki wani lokaci wurin tara datti ne. Duk waɗannan wurare ki lura da su. Manzon Allah ya ce abu guda 10 suna cikin tsarki. Abu guda 10 suna cikin tsarki. Abu na farko, rage gashin baki, wanda ya shafi maza ne banda ku. Abu na biyu, cika gemu, wanda ya shafi maza ne. Abu na uku, aswaki. Aswaki ya shafi maza da mata. Abin da ake nufi da aswaki, yin amfani da dukkan abin da zai gusar da datti a bakinka. Ka yi amfani da brush ne da man goge hakora, ka yi amfani da wani itace ne, ya zanto kullum kana kankare hakorinka kana tsaftace shi. Ko musamman da daddare kar ke ki ci abinci har kawai ki je turakar miji ba tare da kin goge bakin ki ba, tare da kin yi makilin, kin yi brush ba, ko kin sa wato ainihin aswaki kin tsaftace hakoranki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na gaba, istinshaqul ma'i, wato shaƙa ruwa don tsaftace hanci, dan hanci wani lokaci matattarar kura ce, ta dan riƙa gyaggyarawa. Sannan abu na gaba, qassul azfar, wato yanke farce. Sannan abu na gaba, ghaslul barajim, wato wanke dukkan wata mahaɗa ta gwiwa. Sannan abu na gaba, natful ibti, wato yanke gashin hamata. Wa alqul ana, sannan kuma da aske gashi na gaba. Dukkan waɗannan manzon Allah ya kore a cikin hadisin Muslim. Wanti kasu ma da kuma yawan yin wanka akan kari. Marwacin hadisin ya ce to na manta na goman, ga dai tara amma na manta na goma. Yace amma ina tsammanin na goman nan shine kurkure baki. Da haka wannan yana daga cikin abin da zaki kula da su. Wannan duk tsaftar jiki kenan, wanka akan kari. Ba laifi ki safa da yamma, amma dai na dare din da na kwanciya dai yana da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba, tsaftar daki, a tsaftar tufafi. Tsaftar tufafi ko shine kar ki rinka barin tufafi har sai an gane datti a wuyanki kafin ki cire. Annakiya a gane ta sannan a cire, babu yadda za ki kima a wurin miji. Ki rinka wanki akai akai.
Sannan kuma tsaftace ɗaki, karke da a ga yanan gizo-gizo a ɗakin ki ko a falon ki ko a falon mijinki. Dandanan kina gyaggyarawa inda hannunki ba kaiwa, ki sa a so dogon tsintsiya ki rinka gyarawa, kar a ga yanan gizo-gizo a ɗaki. Sannan kuma tsaftace falo din, sannan kuma tsaftace kicin, wurin dahuwar abinci. Wallahi waɗansu daga cikin ku inda za a je kicin ɗinsu ba za a iya haɗe yawu ba, kamar bola. Dan girman Allah, ya za a ki kima a wurin miji? Kawai ku taka da ke yo yana yau shi zaki wani kima. Sannan abu na gaba, wato ainihin tsaftace ban ɗaki. Waɗansu ganin suke ban ɗaki ba buƙatar tsafta. Su ko ya kamata ce kullum ki tsaftace ban ɗaki, ki sa mijin ki ya so Izal ki rinka sawa, ko ya so Dettol, ko ya so dukkan wani abu, wani a sinadari da zai gusar da datti, da zai gusar da wari. Sai kina yin haka akan kari. In ma kina da wanda take miki aike aike, sai kina tilasta mata. Kar kina yar aiki kawai ki ta bacci, ba za ki farka ba sai 12. Ki tashi, ya wace ki tsora abinci. Kina da yar aiki, ke ce za ki sa ki zama supervisor na duk abin da za a yi a gida. Yanka kaza akan ido na, yi kaza, kaza ba haka ake ba. Kina da yar aikin kenan. To balantana kuma in ke zaki da kai. To duk wannan yana karawa mace matsayi a wurin wato ainihin mijinta. Sannan abu na gaba, tsaftar abinci da abin sha. Abinci ya zanto yana rufe, yana an wanke shi, an tsaftace shi kafin a dafa. In kayan marmari ne aka siyo, an wanke su, an gyara su kafin a yayyanka su a yi amfani da su. Sannan kuma wanke kwanuka da ake amfani da su, da kofunan shan ruwa da cokula. Akwai waɗanda in suka wanke maka kwanan shan ruwa, idan ka ce a kawo maka ruwa, aka zubo ruwa a ciki, idan ka kalla sai ya ga maiko a sama. Ka ga ba su tsaftace shi da ya dace ba. To dan girman Allah, ko kwanan shan ruwa baki iya wankewa ba? Kwanan shan ruwa, cokali, da tsara kuma komai inda ya dace. A gyara gida, a tsaftace shi, a sa komai inda ya dace ta hanyar da ta dace. Duk inda ya kamata a ajiye takalma, to a nan suke, kar a gansu wata rana a wani wuri da ba nan ba. Duk inda ya kamata a ajiye kayan abinci, to a nan suke. Inda ya kamata a ajiye littafi, a nan yake. Inda ya kamata a ajiye sabulun wanki da na wanka, a nan suke. Inda ya kamata a ajiye man shafa, a nan suke. Babu yanda za a yi wato a zo a ga wani abu a inda ba yanda ya dace ba ya kasance ya faranta rai. Akwai mijin da yake kukan cewa wani lokaci kawai sai ya zo gidansa, ya dawo da rana, ya gaji, zai kwanta, sai ya ga biredi akan gado. Yara sun jefa masa biredi akan gado. Dan girman Allah, har ma biki san ma kimar wannan ba. Biredi akan gado an jefa masa, yara sun gudu tura sun jefa. Ko ya ga warin takalmi akan gado, wallahi warin takalmi. To ya za a yi ki samu shiga a irin wannan yanayi? Sannan kuma yana daga cikin tsaftar da ake buƙata a wannan babi, ya kasance wato ainihin kina sayan turaren wuta kina kunnawa a gidanki, sannan da turare na jiki. Shi turare kuma na jiki kala kala ne. Akwai wanda yake na tufafi zaki ado ki sawa mijinki ya gani ya ji. Akwai wanda zaki fesa a ɗaki. Akwai wanda da daddare bayan kin yi wanka zaki je wurin mijinki zaki shafa jikinki. Duk wannan sai mace tana kula da wannan. Sannan kuma mu kula cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yayi nuni zuwa ga waɗannan ababai a jumulce cikin hadisansa masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin su, manzon Allah yake cewa a cikin al'amuran duniya gaba ɗaya waɗanda nake ƙaunar su aka ƙaunatar mun su, su ne mata na halal, matar aure kenan, da kuma turare. Yace in ka ɗauke wannan babu komai kuma a duniya, sauran duk abin nan ne. To ya zaki zanto wata ni'ima in baki zanto wato a abin nan ba? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo yana umarta wata mace, tana maganar ya za ta yi ta gane in jinin al'ada ya yanke mata. Sai manzon Allah ce ki samu auduga ki sa mata turare, sai ki sa inda jinin ke fitowa ki tsarki da ita. In kin ga alamar kin fito da ita ba jini ya yanke kenan. Ya ta mata bayani bata gane ba, sai da Aisha ta kwatanta mata. Abinda nake so in ce a nan, audugar kadai annabi bata wadatar ba, sai da annabi ce ta sa turare, ki sa misk a jikin auduga wanda mace za ta yi amfani da ita wajen wurin da yake wajen da wajen karni da sauransu. To kun ga dukkan waɗannan abin da ke nuna tsafta. Sannan manzon Allah yake magana hassalan turare ma ya bambanta mana tsakanin na maza da na mata, dan mu gane a akwai muhimmancin sa. Yace turaren maza shine wanda ƙanshin ake ji amma ba a ganin launin sa a jikin tufafi. Yace turaren mata kuwa galibi Kanshin sa na ɓoye, launin ake gani, sai an matsa kusa da ita ne za a ji turaren. To kun ga kun san irin turaren ku kenan, irin wanda dama ita tana sawa dan mijinta ne, ba dan mutanen titi ba. Da haka sai mu kiyaye wannan. Abu na biyu daga cikin abubuwa banda tsafta, abu na biyu al-istiqlaliyya fi tafkir. Mace ta zanto tana da cin gashin kanta ta fuskar tunani. Abin da yasa na ce haka, galibin ku nan yanzu kila 7 cikin 10 ko 8 cikin 10 akwai da ba ta iya yanke komai game da gidanta ko abin da ya shafi mijinta sai da wahayin ƙawayenta. Yawanci musamman a environment ɗinmu na Hausa Fulani, a wurin mace kawa ma ta fi ma mijinta muhimmanci. Za ta ɓata da mijin akan ƙawarta, kuma tana ganin ƙawarta ta fi son ta ma sama da iyayenta, sai iyayenta su ba ta shawara ta ƙiyarda, amma ta karɓi ta ƙawayenta. Kuma waɗansu ƙawayen za su zuga ki cewa kar ki sakan masa fuska, ki buɗe wuta, mutum yanzu ba a sakan musu. Wallahi kuma kila tana son shi, ita a ɓoye tana son shi. Akwai misalai a gaban mu guda biyu wanda yake mu a wannan misalan jiyau ne, ganau ne ba jiyau ba, mun gani da idon mu. Matar da tana shigowa gida bazawara ce, kawa ce ta mai gidan, tana ita matar gidan take ta zuga ta, take ta zuga ta, tana rigima. Da haka rabu da mijin sai kawai ta aure mijin. To da haka ni ba ina nufin ku bata da ƙawayenku ba, amma ina nufin cewa ku yi kaffa kaffa da ƙawaye irin waɗanda suke zuga ku dangane da zaman ku tsakanin ku da mazajen ku. Akwai wanda za ta zuga ki ta yi ta haɗa ki rigima da mijinki. Akwai wanda za ta zuga ki ki rinka azabtar da 'ya'yansa wanda ba ke kika haifa ba. Kar ki saka musu fuska, ki riƙa cin zalunci idan mijin ya zo kina munafunci. Akwai wanda za su zuga ki ki rinka rigima da mahaifiyar mijinki da iyayen mijinki, duk akwai irin wannan mugayen ƙawayen. To namiji yana son mace ne mai tunanin kanta, mai yanci ta fuskar tunani, ta kai matsayin da za ta gane mai kyau ko mara kyau. Ba laifi ka nemi shawara can da can, amma ba akan kowane irin abu ba. Shi miji abin da yake so ba, abin da miji yake so ga mace, ba wai mace kadai ba, ta zama mata, ta zanto abokiya, ta zanto abokiyar shawara. Babban misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi hankalin masu hankali, mafi darajar masu daraja, ya samu kansa a wani matsatsi a shekarar da aka yi sulhul Hudaybiya. Ya umarci sahabbai su yi aski, ba su yi ba. Bai samu kuɓuta da gudanar da sahabban daidai ba sai da Ummu Salma ta ba shi shawara, ta ce je gaban su kai aski, in sun yi, in kai kila wannan zai fi ƙarfafa sama da kace su yi ba tare da kai ba. Annabi je gaban su yi aski, su suka tashi suka yi. Shawaran Ummu Salma. Ke so ake mijin ma ki ba shi shawara, amma ke ba ki ai ba kanki shawara, ba ki ai ba mijinki, sai kawaye sun zo sun miki wahayin abin da zaki faɗa. Sannan kuma akwai wanda ta girma gandam a sama, amma tana da tunanin yara ƙanana. Kullum ta je gidansu kamar ta sha mama ne, inda babu ta za ta saka ciki sai ta sha nono saboda tsabar shagwaba. Ba abin da za ta iya sai ta je ta faɗa a gida. Akwai matar da za su yi ta rigima da mijinta har su zo su sasanta su shirya, kawayenta ba za su ji ba, kuma a gidansu ba su ba. Akwai wanda komin ɗan kankanin abu sai ta je gida ta karɓo shawara, ko menene sai ta je an sake mata sabuwar bita, an mata wani waki na me za ta zo ta faɗa. To gaskiya namiji baya son irin wannan matar. Mace, namiji na son mace ne wadda hankalinta ya nuna. Sannan abu na uku wanda yake shine na dab da ƙarshe, daga shi sai ƙarshe, mace ta zanto ta iya gudanar da gida gaba ɗaya. Ku sani cewa gida waje, abinda duk ya shafi waje nauyi ne da shari'a ta ɗora kan miji. Abinda duk ya shafi gida kuma cikin gida, hidima dakhiliya, nauyi ne da shari'a ta ɗora kan mata. Dan saboda haka shi namiji dole ya kawo abinci, ya kawo sutura, ya kawo sabulun wanki, ya kawo sabulun wanka, inda hali turare mai kanshi, man shafawa mai kanshi, da ko menene wanda ya dace, turaren wuta da sauransu duk ya kawo. Duk abin da ya gani a waje ana yayi wanda ya ba shi sha'awa ya so ya kawo matarsa dan Ta sa masa a gida ta ɗauke masa kewa. To amma abin da ya shafi gida kuma ya shafi matar. Ita ce za ta kula da duk abin da ya shafi cikin gida. Kar ki jira ya je ya aikin waje kuma ya zo ya miki na cikin gida. Ya zama shirme kenan. Shi ya je ya wahala a waje don ya zo gida ya huta, ke kuma ke ce za ki gudanar da gidan. Kin san lokacin dawowarsa, kafin ya dawo kin yi wanka, kin yi tsafta, kin tare shi. Kin tsaftace jikinki, kin tsaftace haƙoranki, bakinki haƙoranki na kyalli, kina murmushi ba mai yawa ba. Irin da wani ɗan ƙaramin murmushi wanda za ki ja hankalinsa. Ya taho da wani abu, ki ɗauka ki je ki ajiye masa. Ki ba shi ruwan sha, ki masa kaza, ki masa kaza, ki lallace shi. Kuma ke za ki tsara duk, za ki masa programming ɗin yadda gidan zai gudana. Misali, mijinki zai tafiya gobe. Abin da kike buƙata ki sani ƙarfe nawa zai tafi, shine buƙatar ki. Idan aka ce zai tafi, eh, ce sammako zan yi, ai zan tafi ƙarfe 6 na safe da mun yi sallah asuba. To kin tsara agogo ya tashe ki ko shi mijin ya tashe ki daga barci tun 3:30 ko tun ƙarfe 4. Kin ɗora masa abincin safe, kin tsara masa abin karin kumallo, kin yi wanka, kin gyara kai, kin kawo masa abinci kina sa masa yana ci, kuma ke kina cikin ado. Kin shirya masa da wani kaya zai tafi da me zai tafi, kin sa masa a cikin yadda kansa. Ki raka sarki a har ƙofa, wallahi har ya tafi har ya je dawo yana tunani. Amma ko wanda zaka ce gobe da safe zan tafi, ba ruwan ta mara san ƙarfe nawa, wannan kai ta shafa. Yau ka fi ruwa gudunmawa wana. Idan ka tashi ƙarfe 7 zaka tafi, to wallahi sai dai ka tafi da yunwa. Sai dai in ka tafi ta wance gwamma zan tafi, gwamma zan tafi. To wayo ta ce ga kuɗin cefanen ki, ta ce ajiye a nan, ba ta da lokacin da za ta taso. Wallahi za ta ce ajiye a nan na ɗauka. Dan gida dan haka in za ka yi baki, abin da matarka take so ta sani idan waye ya ce ta san abin da take yi, so take ta san yaushe za su zo kuma su nawa ne za su zo. Gobe Juma'a ƙarfe 2 rana. Tuni zuciyar ta ba ta kenan, ba abincin safe zan musu ba, abincin rana. Su nawa ne, ta yi abincin daidai da waɗannan bakin. Kaga duk mai hankali ya kamata zan zo mai wannan basira. Bakin nan maza ne ko mata ne ka sani. To haka ya kamata. Menene alaƙar ka da wannan bakin? Abokanai ne ko dangi ne sun zo zumunci? Duk ya kamata ka sani, ka tsara irin waɗannan al'amura. Sannan idan ka kawo duk abin da ake buƙata na gida, komai ta tsara shi kuma ana gudanar da shi da ya dace, ba almubazzaranci, ba shirme. Daidai da sabulun wanka ta iya gudanar da shi a ban ɗaki. Idan an yi wanka an ƙare, ɗaukar shi ake a ajiye ya tsane. Irin wannan sai sa a yi sati ana amfani da shi. Ba wanda za ta yi wanka ba sai ta bar shi cikin soso a dame, ta zuba ta jagab ta bar shi. Da an zo gobe ya riga an goga shi sau biyu sau uku ya kare. Ga shi ana fama da matsalar tattalin arzikin kasa. To duk ya kamata irin waɗannan ababai mata su kiyaye su. Daga ƙarshe, duk bayan kin yi waɗannan da al'amura da suke masu yawa wanda na tabbatar lokaci ne bai isa ba, sai dai wani lokacin kuma. To kuma sai ki dage da addu'a. Akwai addu'o'i da zaki ki jawo hankalin mijinki gare ki, ya so ki, ya yi ta tunanin ki ko ma da wani wuri. Ko mai a tamfar ki ta gitta sai ya ƙara kallon ta yana tsammanin ke ce. Addu'o'in suna da yawa. Na san wannan wurin ba zai kyau ba, sai na rubuta su a cikin takarda wanda na bayar a photostat, amma na za a kawo kan kari har ku samu. Idan an tashi sai ku bayar da kuɗin photostat ku karɓa. Abin da ke ciki akwai ladubban ita kanta addu'a, lokutan da ake karɓan addu'a zaɓaɓɓu a shari'a, da ladabin mai addu'a ɗin, da kuma sigar addu'a ɗin. Daga ciki ma akwai ismul a'azam wanda manzon Allah ce ba wanda zai roki Allah da shi buƙatar ta alheri face sai Allah ya ansa masa. Ba inda ake kirayi Allah da wannan sunan face sai ya biya buƙatar ka. Daga cikin su akwai gamammiyar addu'a da ta shafi kowane alheri a duniya da lahira. Daga cikin su akwai wato addu'ar da mutum ke yi don ya sa Allah ya inganta masa duniyarsa da addininsa gaba ɗaya da lahirarsa da samun sauƙin mutuwa. Addu'o'i dai ga sunan kala ɗaya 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 har kala tara.
Kowace a rubuce da Larabci da kuma amfaninta a rubuce cikin harshen Hausa, kamar yadda za ku gani a cikin takarda. Lokaci ya kure mun ƙwarai da gaske. Abinda na so in faɗa muku ya fi haka yawa, amma kuma sai dai a yi haƙuri da abin da ya samu. Abin da nake so in ce a nan gurin, ku yi haƙuri a wuraren da na fito fili na gaya muku gaskiya, ko da kuwa na yi amfani da waɗansu kalmomi masu nauyin faɗa a baka, namiji ya faɗa wa mata. To amma larura ce, dole sai na faɗa. Kuma Ubangiji ya sani lokacin da nake faɗa ba na nufin wasa da su, ƙoƙari na in faɗa muku abin da zai amfane ku, tunda kila in ba irin wannan yanayin ba, ba za a iya faɗa muku wannan hali ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma abin da muka ji Allah ya ba mu ikon aiki da shi. A gurguje zan miƙa abin magana zuwa ga Malam Abdulwahab, wanda zai faɗi 'yan kalmomi wanda ba za su fice na minti 4 ba, saboda babu lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي كريم. Ina gani ba wani kuma abubuwan da za a kara. Malam Ja'far, Allah ya ji ka iyayenka. Ka riga ka kawo abubuwa mai hankali zai ɗauka. Abin da yake akwai, malam ya taɓo inda ilmiya ne, ya bi maratib ɗaya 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 har ya zo ƙarshe. Wanda maratib wanda yake zaune yar diktatori wanda ita ba ruwanta, za ta tattara wannan wazin tayar, tana nan a kan bakanta shafin da ta yi. Ita wannan wazin ba shi na abin daɗin ta ba, a'a, ba za ta iya ba, kuma ba za ta canja ba, kuma tana nan kan bakanta. Da wai su waɗannan aya, in dai har aya ba zai canja ta ba, in dai nassin Qur'ani ba zai canja ta ba, to ba abin da zai faru ta canja. Saboda haka misali ɗaya zan kawo a saboda akwai tambayoyi, domin malam ya yi mangana kan kishi. Kishin ya zama hadisi kamar Buhari da Muslim, muttafaq alaihi ne, wanda kuke yi ba ruwan ku da shi. Na Aisha, babu shakka na Aisha tana kishi, amma yayin da ake kishi, inda an kawo ma sababin da kike kishi, kika ji manganan tsalle wajen miji ko wani alaman da yasa kike kishi, kika ji gaskiya abun, to wannan lokacin shi ki nemo gafara wurin Allah. Alal misali, kamar kina hange ne cewa mijin ya yi saɓani, ya saba ma Allah, ya taɓa abin da shari'a ya hana ita ba, ya shiga haƙƙinki. Wannan lokacin za ki yi kishi ne daidai rashin daidai saninki, amma rashin saninki, yayin da kika samu sani, shi ki aje wannan a waje. Wannan na Aisha ta yi irinta. Akwai wata nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina bacci, ɗakin na Aisha ne. She na Jibril, Allah ya tura Jibril ya zo. Lokacin su matan Larabawa suna da uniform na bacci, suna da abincin da suna da kayan da suke sakawa, da wannan kayan da shi suke bacci, zani ne wanda suke rufewa, suna da zanin da suke sakawa kuma na ta al'ada da al'ada ya zo masu. Yayin da na Aisha ta fara bacci, tana cikin bacci, janjaji ya fara mata, manzo Allah yana zaune, she na Jibril ya zo. She na Jibril ya zo, ina cikin ƙofa, bai shiga gidan ba. She ma manzo Allah salama. Na Aisha shi bacci bai ɗauke ta ba. Manzo Allah yana zaune, shi manzo Allah baya sai buɗe kofan, in ya buɗe kofan na Aisha za ta farka, saboda ina sai ibata inji ta yi baccin. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar she yayin da bacci ya zo ma na Aisha, she tashi, she ɗauki takalminsa, she buɗe kofan sannu, she fita, she samu she na Jibril na waje. She Jibril ya ce Allah ne ya tura ni, ya ce ka je makabarta na Bakiya, ka je ka roke masu cewa Allah ya gafarta masu, ajali ya kusa, za a bar duniya. Saboda haka shi na Jibril ba da mai shiga gida ɗakin, saboda Aisha tana cikin wani hali na irin bacci, kayan da take sakawa ba dama Jibril shiga. Da manzo Allah ya zaro jikinsa, ya ɗauki takalminsa, ya fita, ya samu Jibril na ƙofa. Jibril ya ce maza, Allah ya ce ka je wajen makabartar Bakiya ka roke masa Allah, Allah yana sai ya fi masu, amma shi da addu'an. Nan wurin ne manzo Allah ya fita. Da manzo Allah ya je wajen Bakiya, ya zo makabarta ne, Shi manzon Allah ya daga hannu ina masa addu'a ina kuka saboda ajali ya zo. Na Aisha ita kuma a ce ta duk rahaman da manzon Allah yake yi don na Aisha ta samu bacci, ba nan manzon na Aisha take ba. Na Aisha tana tsammanin manzon Allah ya shiga ɗakin wata ne. Sai ta tashi ta ɗauki zaninta, sai ta bi tsawon manzon Allah, tana tsammanin manzon Allah ya shiga ɗakin ummahatul mu'minina ne. Sai ga manzon Allah ya riga ya fita gidan ma kwata kwata. Duk da haka hankali bai kwanta ba, sai tana bi manzon Allah, tana bi manzon Allah, har manzon Allah ya tsaya kan bakiya. Manzon Allah yana zuwa, tana tsaye tana kallon da abin da manzon Allah yake yi. Yayin da manzon Allah zai to ita koma, Aisha tana gudu, tana gudu, ba ya ta manzon Allah ya ganta. Da ta zo ta shiga baccin, ta rufe, ta yi kamar tana bacci da shi manzon Allah ya zo. Da manzon Allah ya zo, tana irin numfashin nan, tana gajiya. Shi manzon Allah ya ce, yaya ya take wannan numfashin? Shi ba komai, ba komai. Shi a'a, in ma ki gaya mu ko Allah ya sanar da ni. Shi ta ce dama na je nin gan ko a nan. Ce habba sannu Aisha, ni na fita ne domin ki samu damar yin bacci, saboda Jibril ya zo ya sami irin halin da yake ciki, ba dama in shigo mana. Allah ne yake nemo gafara zuwa waɗannan makabarta wanda suke kwance. Saboda haka ni na so ni dan ki ji daɗi, saboda ba na son tashe ki. Ita kuma na Aisha tana son manzo Allah ya shiga ɗakin wata ne, sai ga abin da ya dame ta. Nan take nan ina na Aisha ta yi taubata nasuha, sai ta ji mata tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka koyaushe ne kika tashi da kishiyanki, kin gobaran ki, kin taro, kin fitina, kin zama iblis ya aka maki bayani, to ki koma baya ki daina. Haka ne na Aisha na biyu, wata na manzo Allah yana ɗakin ta, shaka kawo abinci, kishiyanta ta dafa abinci a cikin akushi, shaka zo za a ba manzon Allah. Shi ta gan cewa ya za a yi a ɗakin ta, ya za a yi a rananta wata ta yi shishigi ta kawo abinci ɗakin mijinta. Sai ta ɗauko akushin ta fashe da zauna duk abin da za a yi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo abinci ya ce ka kun ga mahaifiyar naku tana cikin bala'in kishi. Shi manzo Allah ya shiga cikin kantin na Aisha, a cikin abin da ta je kayan ɗakinta, she doko sabo fiye da wannan, ya ce a je a biya kishiyanta. Bata ce komai ba, sai ta yarda ta yi tuba, ta ce ta yi kuskure. Da mu ne a ce ni da ma'an Jafar ne, ɗaya daga cikinmu ne za a yi wannan, an ɗauko kwano ɗaya wanda don ta fashe kwano, ta ce wallahi shi an duniya ba tashi hankali ba ne. Yanzu za a gani, yanzu ne za a gani tashi hankali a mutu. Ya za a yi don zuciya banza a za a ɗauko kishi a yi menene? Wannan ba shi na abin ji ba. Na nan shi da ta yi kishin kuma ta yi nadama alama fata wani ba ta koma ba. To abin da malam ya gaya maku a ƙarshe, kuna tsammanin wasa wasa ne, billahi azim shine auren tsafta. Don yayin da na Aisha take so ta juye mulki a gidan, manzo Allah baya so a ce wai bakin sa ina wari ko kominsa. Sai ya ganna manzo Allah yana shan zuma ɗaki ɗaya daga cikin ummahat mu'minin. Na Aisha tana so ta hada juye mulki, ta san manzo Allah baya son warin bakinsa ko wani abu. Sai ta je ta kira na Sauda, su ne ƴan masu goyi bayanta. Ta ce ka ga manzon Allah yana kusa da kai, ina kusa da ke, ki gaya masa cewa bakin sa wari ke. Na Sauda ta ce don tsoron na Aisha ma manzon Allah ma bai kusa da ni ba, ina zuwa kusa da na ce kai bakin ka wari ke, bakin ka wari. Shi manzon Allah ya haranta zuman da ya sha a ɗakin ummahatul mu'minin. Shi man Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahalallahu laka tabtaji mardat azwaj. Shan manzon Allah ya hana zuman da yake shawa saboda wari, manzon Allah baya son wari. Amma yanzu ka shiga ɗakin wata, shi ka ce ɗakin abin da sarka yalla, ga sun ma nan, ga abin nan, ga komai nan. Wallahi Allah ya sa miji miliyan 5 ya biya, wallahi baya son ki. Ki sa wannan cikin kunninki. Tsoro Allah kuma shine a gaba. Don girman Allah ku ringa taimaka da ibada dare da addu'o'i da zaman lafiya. Allah Ubangiji hada mu a cikin aljanna. Muna nan insha Allah za a sake yin wannan lecture in Allah ya ba da iko. Amma duk wanda malam ya bari, ku yi kokar kowa ya samu wannan addu'an daidai kiyamul laili. Ranar da ba ranar ki ba, ki kokar ki tashi ƙarfe 4 ki aswaki ki roki Allah. Wallahi fi kowane irin boka, ya fi kowane irin mutum. Ka kina nan a soki duniya, a soki lahira. Allah ya hada mu cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina da wuta. Wai.